بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 111, yau 3 ga watan Jumada Thani, watan 6, bayan shekarar hijira ta 45 bashin 400 da 1000, yau 17 ga watan 12 watan Disamba shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi babi na 260, babi na 260. Malam ya ce bab innal ghanama baraka, shafi na 187 a littafi irin nawa. Bab innal ghanama baraka. Al-ghanam su ne tumakai, wato mutum ya kiwata tumakai albarka ce. Kuma wannan kar ka tambayi mai kiwo, zai baka labarin irin alkhairin da ake samu. Bi ma'ana shari'a ta halatta mutum ya kiwo. Za mu ga yadda za mu karanta a cikin wannan karatu insha Allah. Ba wani annabi face sai ya zama mai kiwo, makiyayi ne. Hakika kiwo yana sa wa mutum wato tausayi da rahma da kuma tsari. Kiwo yana sa mutum ya kasance mai sanin abin da ya kamata, mai hangen gobe. Yana sa mutum ya iya tsantseni. Mutumin da yake da kiwo za ga yana tsara abubuwansa, kuma baya cin abu ga baki ɗaya, saboda dabbar tasa ma bai yanka ba, ballantana a ce ya samu dukiya ya cinye. Hakika kiwo yana koya mutum yadda zai iya shugabanta al'umma, ya zama shugaba a cikin mutane, ya gane mai rauni. Za ga makiyayi kullum yana duba dabbar da take da rauni ake baranta a baya, kullum yana koma yana kurota, kuma sai ya kai su wajen cin abinci. Kiwo yana koya mutum amana, mutum ya sauke amanar da Allah ya ɗora masa. Za ga makiyayi kullum zai fita yadda ka san ibada. Wani ma ya ganin girman kiwo akan ibada, kama akwai wanda baya sallah amma zai kai dabbobinsa su ci abinci, sha ruwa, sannan ya dawo. Sannan kiwo har ila yau yana koya mana yadda mutum zai kare ɗan uwansa, ya kare iyalansa, zai zama namiji. Wani sa'in kura ta zo, wani sa'in dabbar da take cin dabbobi ko maciji, ya make su, ya kashe su, ya kore su, sannan ya kare dabbobinsa. Sannan ya iya kiyaye wato dabbobinsa daga masifu, daga bala'i. Abin ban mamaki ga mutum ya koro tumakansa ko awakansa, har mai jaki zai tsallaka titi, ga su da yawa, ko mai shanu sun kai 20 ko 30, amma ya iya saitawa yadda in ba mota su tsallaka, inda mota kuma su tsaya. Sannan malamai sun kawo bayani akan wato albarka ta kiwo na dabbobi, inda mutum zai samu jari, suna ganin gwara ma kai kiwo akan wato mutum ya noma a wajen wasu malamai, saboda akwai manfa'a. Za ga makiyayi baya da san duniya, bai damu da rigar da ya sa ba, ko ina zai kwanta. Sannan shari'a ta halatta mana mutum ya yi sallah a inda ake wato ajiye dabbobi, makwancinsu, bawalinsu da gayaɗinsu ba najasa ba ne. Sannan namansu kuma halal, alkhairi ne a ciki, akwai baraka. Za ka koda yanzu da ake fama da maganar shuga da wasu abubuwa, za ka ga naman jan dabba shi yake sawa, wato babbar dabba, naman raƙumi ko naman sa ya fi ƙara wannan matsalolin. Amma naman ƙaramar dabba ga laushi, ga garɗi, ga zaƙi, ko ba haka ba? Da na so na kira wani mai balangu ya kawo a ɗabbaka karatun sosai, to sai na ga magariba za ta kusa. To amma dai ala kulli hal, naman ƙaramar dabba akwai fa'ida. Za mu ga har Larabawa ma sun fi son naman ƙaramar dabba. Shine idan ya gasu, wanda kana taɓa shi sai biyo hannunka, kana jansa sai ya biyo, akwai biyayya saboda ya gasu. Kana buɗe sai ga ya bar ƙashin. To wannan shine gashi mai kyau. Wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith. Shine walimar da ake so a dinga yi. Akwai ƴan uwa za su yi aure, ga ɗan uwa Malam Abubakar, Allah kai mu ɗaurin aurensa, Allah ya sa ya aure a cikin alkhairi, ya cikin albarka, kuma Allah ba shi ikon ƙari nan da shekara 1 ko 3. Gama abin da muke so kenan, wato duk wanda Allah ya bashi ɗaya ko biyu ya ƙara. Akwai ƴaƴanmu da dama da suke bakin titi suke buƙatar a taimake su, to sai ga mutum mai ɗaya ya makale. To harkar turanci ya kamata a bata. Ai wanda yake da iko Allah ya bashi, wanda bashi da ɗaki Allah ya bashi, wanda bai da sadaki Allah bai sadaki. Sannan ya kamata a ce an koma tsarin garin Gumel, kawai sadaki zaka bayar, babu kayan mai ake cewa To duk wannan an halatta mana. In da a ce wannan masallaci zai fara, kawai ka ba da sadaki kai shiru. To na san da dama za a fara da liman da su malam. To Allah taimaka mana, Allah ka albarka. To idan muka shiga wannan karatu za mu ji fa'idoji da suke cikin wato kiwon dabbobi, na Allah ya sa albarka a cikin su. Qala al-allamatu al-Bukhari, hadisi mai lamba 572, qala haddathana Isma'il, shine Ibn Abi Uwais al-Asbahi, wanda kabilar su ta haɗu da ta Imam Malik, dan uwansa ne, saduqun akhta fi hadith min hifzihi, saduqun ne fi dinihi, amma ya kuskure a cikin hadisan da wato ya haddace. Qala haddathani Malik. To wannan hadisin bai da matsala saboda an Malik dan uwansa ne, kuma Imam Malik Imam Darul Hijra, la yufta wa Malikun bil Madina, ba a ba da fatawa muddin Imam Malik yana nan, wanda imam ne hujja, amirul mu'minin fil hadith, umda ne, min ashaddin nasi tathabbutan fi rijal, wato kusan in ma ka hada su da wani ko kuma yafi kwa tsantseni da nuna bincike na hakika wajen zabar rijal, wajen rawaito hadisi. Shi kuma ya ce an Muhammad ibn Amr ibn Halhala, wannan bawan Allah ad-Daili, mutumin Madina, thiqa ne thabt. An Humayd ibn Malik, daga Humayd ibn Malik ibn Husaym, bitasghir Husaym, wato musaggar kenan, ya shahara da wannan sunan nasa, wani suka ce Malik kakansa ne. Wannan bawan Allah thiqa ne. Annahu qala, ya ce kuntu jalisan ma Abi Huraira, wata rana na kasance zaune tare da Abu Huraira, sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara da a gare shi, bi ardihi bil Aqiq, a ƙasarsa ko kuma a filinsa ko a gidansa da yake garin Aqiq. Wannan Aqiq din, Wadil Aqiq, yanzu yana bayan garin Madina, yana cikin wato yana wajen harami, yana kusa da Jami'ar Islamiyya. Wanda ya taba zuwa wajen ya je Masil Qiblatain, to akwai ga Masil Qiblatain, to akwai Wadil Aqiq kusa da wajen yake. To a nan gidan Abu Huraira yake. Daga baya waje ne mai albarka kuma mai nutsuwa, wanda Abu Huraira ya zo da mahaifinsa a gurin. Fa atahu qaumun min ahli al-Madina, sai wasu mutane suka zo wajen Abu Huraira daga cikin mutanen Madina, wato suka bar Madina suka fito bayan gari kenan, suka zo suka same shi ala dawabin, wato akan dabbobinsu. Wannan dabbobin ba a bayyana mana su ba, imma raƙuma, imma kuma alfadarai ko kuma wato dawakai. Fa nazalu, sai suka sauka. Qala Humayd, sai Humayd ya ce, fa qala Abu Hurairah, sai Abu Hurairah ya ce, idhhab ila ummi, tafi wajen mahaifiyata, wa qul laha, ka ce mata, inna ibnaki yuqri'uki salam, haƙiƙa ɗanki yana miki sallama. Kaga wannan ladabi ne yadda mutum wato zai aika da sako wajen mahaifiyarsa da neman buƙata, amma ya gabatar da sallama. Inna ibnaki yuqri'uki salam, haƙiƙa ɗanki yana miki sallama ta musulunci. Wa yaqulu, sannan yana cewa, at'imina shay'an, wato ki ciyar da mu daga wani abu, ko ki ciyar da mu wani abu da yake hannunki. Nan bai specifying ba, bai ce aka masa kaji ba, bai ce aka masa gashin nama ba, abin da yake shay'an ko menene. To saboda yana wajen mahaifiyarsa, ita ke dafa abinci, take kulawa da shi. Qala, sai ya ce, fa wada'tu thalathata aqrasin min sha'irin wa shay'an min zaitin wa milhin fi sahifa. Fa wada'at ko fa wada'tu, ya zo da wannan wasali, fa wada'tu, wato sai na sanya ko kuma ita sanya thalathata aqras. Alqurs, aqras jam'u qurs. Alqurs shine abin da yake kaman faifai, shine alqurs, wato kamar yadda ake gurasa ko da bread na mai faɗi, to amma na sha'ir, wato kamar na maiwa. Maiwa ce aka nika ta, aka maida ta kaman buredi, aka gasa ta. Sai ta ɗauko guda uku, wa shay'an min zait, sannan da wani abu na daga mai, wato sai ka ɗauki yanki gurasan nan sai ka tsoma a cikin mai sai ka ci. Sannan wa milh, da gishiri. Milhin na gishirin nan ga wanda yake buƙata ne, saboda ta yi kwaɓin fulawar da aka yi sha'ir ɗin da shi babu, wato babu gishiri a ciki. Ta daga baya suka samu wannan hikimar, in za a yi kwaɓin a sa gishiri. Ta yi su haka suke yin kawai biredin su babu gishiri, kaga ba zai ci ba a wannan zamanin. In ma ka sanya masa gishiri, in ma ka sanya masa sukari. To sai ka danna gishirin sannan ka barbada masa mai. Fi sahfatin, a cikin tire ko faranti. Fa wada'tuha ala ra'si, sai na ko farantin nan dora shi a kaina. Fa hamaltuha ilaihim, sai na ɗauki abincin nan na kai musu, wato Abu Huraira da abokansa ko da mutane suka zo masa da garin Madina. Falamma wada'tuhu baina aydihim, ayin da sauke abincin nan nan gaba gare su, Kabbara Abu Huraira, sai Abu Huraira ya kabbara. Wannan ya nuna mana cewa aikin sahabi ana yin wannan al'amarin jama'a sallam kabbara. Yanzu inda za a yi kabbara sai a tsorata, wani ya ɗauka jihadi za a yi, abin tsoro ne ya zo, tashin alƙiyama za a yi, saboda ba a saba ji ba. Ba a jin kabbara sai a masallaci idan limai ce Allahu akbar. To amma abin da ya burge ka kabbara ka ce Allahu akbar, ka girmama Ubangiji. Me yake nufi? Wa qala, ya ce alhamdulillahi alladhi ashba'ana min al-khubz. Wannan ma sunna ce, Allah ya baka abu ka gode wa Allah. Mun gode wa Allah wanda ya kosar da mu daga biredi. Ba'da an lam yakun ta'amuna illa al-aswadan, bacin da abincin mu wato zamanin Annabi sallam babu komai sai mai al-aswadan, wato baƙaƙe guda biyu, su ne at-tamru wal ma. Abu Huraira ya kasance daga cikin ahlus suffa, wato cikin talakawan wato mutanen Madina. Ya kasance akwai gurin da yake zama a cikin masallaci, ba shi da jari, ba shi da gona, radiyallahu an. Ya kasance ya ce ina ƙoƙarin cin abinci ma'aikin sallam, kwaɗayi nake Annabi sallam ya kawo abincinsa na ci, wanda ya faɗi ƙasa na dinga tattarewa ina ci. To da haka ya kwaso hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To gashi yau Allah ya bashi ƙasa, Allah ya bashi gida, Allah ya bashi abinci. Da ya ci biredi, daga biredin an kawo masa shi na sha'ir, ya ce alhamdulillahi allazi ashba'ana, mun gode Allah wanda ya kosar da mu daga biredi, wato an ci an koshi, alhamdulillah, Allah mu maka yalwata mana. Sannan ya halatta mutum ya tuna halin da yake ciki na da ya bashi da shi, yanzu Allah ya bashi, ya tuna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah la in shakartum la azidannakum. Amma sai ya ce falam yusib alqauma min at-ta'ami shay'an, sai dai bai ba mutanen abinci ba. Mutanen suka zo daga garin Madina, suka hayo abin hawa, suka sauka, suka zo wajensa, ba a gaya mana mai kawo su ba, ba a tattauna mana tambayoyin da suka yi ba. Almuhim, tayi da ya tafi an riga an tattauna maganar, shi bai ji tambayar da aka yi ba, an gama maganar, yana kawo abincin sai suka tashi. Falamman sarrafu, a yayin da suka tashi suka tafi, qala ya ce yabna akhi, ya kai dan uwana, ahsin ila ghanamik, lalle ka kyautata wa dabbobinka. Kana da dabbobi, kana kiwo, tumakai, awakai, shanu, raƙuma, lalle ka kyautata musu, ka ba su abinci lokacin da suke buƙata. Idan suna buƙatar kiwo a kai su kiwo, suna buƙatar ruwa a ba su ruwa, bai kamata ka bar su cikin yunwa ba. Wamsah ar-rugham, wamsah ar-rugham bi ma'ana wato ka shafe musu ƙasa daga jikinsu. Ar-rugham idan da fataha ce akan ra, wato malamai suka ce at-turab. Za ga dabba tana zama a ƙasa, kuma zama a ƙasa za ta ɗauki wato irin ƙwarukan nan kala-kala, su kaska da makamantansu. To ka dinga tsaftace jikinsu, in ma da hali ka wanke. Za mu ga yadda turawa suke a yanzu, duk dabbobinsu tsaf-tsaf. Akwai likita na musamman da yake zuwa yake duba su, zai duba lafiyar su, zai musu allura duk wata-wata, zai duba lafiyar jikin, ya duba jikin babu kaska, a dinga wankewa. Wani waje suke shiga, sai a yi shi ziri haka, sai su gangaro. To ƙasan kuma sai a yi shi ƙaton rami, ƙaton rami ne a ce sai a sanya su chemicals masu ƙanshi da kuma omo, sai ya faɗa ciki. In ya shiga cikin nan, to sai a wanke shi, sannan sai a tura shi a fita da shi. A wanke shi, a wanke shi da ruwa, sannan a cire wannan omon da aka sanya masa, ya gan shi ya fes. Wanda ma suke dabbobinsu mai irin gashin nan da yawa, a yi masa aski ya fito ɗan saurayi, rago ya zama ɗan saurayi, tunda da gashi gare shi buzu-buzu. Gashin kuma a cire, a ɗauka, a je a siyar, a yi riga irin ta maganin sanyin nan da takalma da abubuwa ko kushin da ake yi. Sauraka wamsah ar-rugham, ko kuma bi dhamma wato al-makhar, wato idan tinkiya ko wato akuya ta haihu, to lallai ka tsaftace jinin da jinin haihuwarta da abubuwa, kar ka bata haka. Za ku ga mutane da dama suna taimakawa, amma mu sai ka ga akuya an batta ta haihu da kanta, ta lashe da kanta. Taimaka mata ake. Za ka suna taimaka mata wajen fito da ɗan, da kuma in ya fito ɗin a taimake shi, a dan goggoge masa abubuwa, sai ta ce mata goge wani sa'i, ko kuma Allah subhanahu wataala ya hikima, abin ya gugu da kansa, ikon Allah. To lallai a taimaka musu irin wannan. Wamsahar rugham, imma jinin haihuwa da suka haihu a gyaggyara, ko kuma at-turab. Yace wamsahar rughama anha. Sannan ya ce wa atib maraha ko marahaha. Wa atib, wato ka kyautata wato ma'awaha, inda take kwana take yin kiwo, ko inda take zama, wato duk inda take zama ka tsaftace shi. Akwai inda za ka ga bawali ga kashi, to lalle a dinga tattara abubuwan nan a ware musu shi, ya kasance akwai tsafta. Suna cewa inda yake yafi tsafta ga dabbobi, za ka ga sun fi samun lafiya, sun fi samun abinci mai kyau. Sannan ce wa salli fi nahiyatiha fa inna min dawabil janna. Za ka iya sallah a ɓangaren da suke kiwo ko inda suke kwantawa suke bacci, Fa innaha min dawabil janna. Wa ya faɗi wannan? Abu Huraira yace wannan dabbobi da muke gani, tamakai, awakai, na aljanna ne. Wato akwai su irin su aljanna. Yadda muke ganin su muke jin daɗi, akwai mutumin da ya saba ganin, ya saba da dabbobi, ba in bai gansa baya jin daɗi. Kamar Fulatani da saniyarsa, ba zai iya rayuwa ba sai da saniya, muddin akwai jarin. To kaga ka saba da wannan. Akwai mutum ya saba kullum akuyarsa, akuyan nan idan ya siyar su, ya siyar su, haka yake. To aljanna ma akwai wata da hankalinka suna nan, in ma kana so ka kiwata ba dan wani abu, dan samun inshirah. Aljanna duk abin da kake so da alkhairi zaka samu. Fiha ma tashtahihi al-anfus, duk abin da zukata suke so zaka samu. Idan jirgi zaka hau, Allah zai iya baka. Idan superman zaka yi ka dinga tashi da kanka, wali mai tashi zai ka tashi. In tafiya kai akan ruwa, duk dai abin da kake so Allah zai baka. Abin da ya shallake hakan dan adam a duniya ba za ka iya ba, a can aljanna za ka yi. Shi yasa za a baka matekun aljanna guda 72. In kana da huɗu a nan, nawa kenan? To in ɗaya gare ka, nawa kenan? Kaga shi kenan, shi ɗan ya fi ka. To idan mutum yana so ya samu daraja a can, yalla ya gwada huɗu, akwai alkhairi. Kada ka tsaya da ɗayan nan, sai da illa lura Allah ya jarabe ka da rashi. To Allah ka ba mu buɗe. Saboda ka faɗin sa wannan mid dawabil janna, Abu Hurairah ba shi da iko ya faɗi wannan bayani in da bai je ga wajen ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa wannan dabbobi daga aljanna suke. Sannan yace wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannuna, wato ko ke hannunsa afwan, wato shi da Allah tabaraka wa ta'ala. Nan ya rantse da Allah wanda ransa yake hannunsa, wato yace biyadihi, nan ya tabbatar da yadda Allah yana da hannu, amma ba hannu irin namu ba, ba hannu mai yatsu biyar ba ko mai yatsu shida ko kuma hannu ɗaya, a'a, ba mu san irinsa ba. Amma Allah yana da hannu, hannun da ya dace da ɗaukakarsa da jalalarsa, ba wanda ya taɓa gani, ba wanda ya sani. Kuma bai halarta ka siffanta ba, kuma bai halarta ka ba da labari irinsa ba, sai dai ya waje baka imani. Idan baka da Allah da hannu ba, hakika kai baka da imani. Kuma idan mutum ya ce kada ka faɗa, shi ma ba da imani, saboda ya kauce abin da sallam ya faɗa. Muhammad sallam ya faɗi Ubangiji yana da kafa kuma yana da hannu, ko bai kore ba. To dan kana so ka mutu a bisa layi na ma'aikin sallam, to kai imani da wannan, kuma ka faɗa a lokacin da ya dace ka faɗa, kai shiru a lokacin da ya dace kai shiru. Yace wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la yushiku an ya'ti ala nasi zamanun, ya kusa ya zo mutane wani zamani, takunu sullatu min al-ghanami ahabba ila sahibiha min dari Marwan. Wato takunu sulla, sulla sune wasu wato ɗan dabbobi kaman guda 10 ko guda 20 ko 15 ko 7, mutum ya same su min al-ghanam, na daga dabbobi, ahabba ilaihi, su suka fi soya gare shi ga mai su, min dari Marwan, a can akan a ce a bashi gidan Marwan. Gidan Marwan ibn al-Hakam gida ne tankame mai a garin Madina. Gida ne an ce haddabe ne, hamshakin gida ne, ga falo, sit room kenan, ga wajen saƙon baki, ga kuma bene inda zaka hau sama. Gida ne wato kamar irin extended family ɗin, kamar gidan da kaka da mahaifi da jikoki, gida ne isasshe. To mutum ya samu irin wannan, to dabbobi guda uku, guda biyar, guda bakwai, guda 10, guda 15, shi fi musu alkhairi akan a bashi wani gida, saboda darajar su da alkhairin su. Kuma ya nuna mana cewa lallai wani sa'in samun gida ba shi bane, samun gida ba shi bane, amma yadda zaka riƙe gidan shi ne. Mun ga mutane da dama suna da gidaje, amma saboda musifar rayuwa sun sai da gidan sun fita daga ciki. Allah kar ka jarrabe mu da wannan musifa. Daga cikin fa'ida na wannan hadisi akwai ishara zuwa ga muhimmancin kula da dabbobi, awakai ko tumakai, daga alghanam, mutum ya same su abu ne mai kyau, min babi aula a ce ya same su. Wannan hadisi sayi ne, sayyul isnadi. Sannan faɗin sa game da hadisin, wato game da kiwon dabbobi da kuma kulawa da su da lafiyar su da kula da ƙasa, a cire musu ƙasa daga jiki, ya zo hadisi ne a cikin ingantacce wanda Imam Albani ya inganta shi. In ka duba sahiha, hadisi mai lamba 1128, Imam Albani ya inganta wannan hadisi. Amma wannan hadisi da muka karanta yanzu kwata-kwata babu shi a cikin kutubus sitta, babu shi a cikin kutubus sitta, Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Nasa'i, Abu Dawud, Ibn Majah, babu shi a ciki. Zamu ga malam anan da ya kawo yake cewa akhrajahu Malik, Malik ya rubuta a cikin Muwatta da kuma Abdurrazzaq a cikin Musannaf ɗinsa. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 573, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Muhammad bin Yusuf, shine al-Bukhari Abu Ahmad al-Bikandi, thiqa ne, malamin Imam al-Bukhari, garin su ɗaya. Qala haddathana Waki' Ibn al-Jarrah ibn Mulayh ar-Ru'asi. Wannan bawan Allah mutumin Kufa ne, thiqa ne, hafiz, mai ibada, daga cikin manya-manyan malamai. Qala haddathana Isma'il al-Azraq, wasu suka ce al-Azraq shine Ibn Sulaiman ibn Abi al-Mughira al-Azraq, da cikin kabilar Tamim, at-Tamimi, mutumin Kufa, da'if. To wannan shine illa wannan hadisi. Wannan bawan Allah Isma'il al-Azraq da'ifi ne mai rauni. Shi yasa zaka ga anan malam shi ma yace hadisin hasanun li ghairihi. Idan aka ce hasan li ghairihi, wato hadisi ne mai rauni ya samu mataimaka sai zama hasan li ghairi. Kace saboda akwai Isma'il ibn Sulaiman al-Azraq, Hafiz bin Hajar ce da'if. To Imam al-Albani shi ma ya da'afa shi a cikin da'ifa na al-Adab al-Mufrad, hadisi mai lamba 573. Shi kuma an Abi Umar, shine Umar ibn Dinar al-Asadi, Abu Umar al-Bazzar, mutumin Kufa, al-A'ma, makaho ne, salihul hadith, wato hadisin sa babu laifi, salih ne, zaka iya karɓar sa kuma hankalinka ya kwanta. Rumiya bin rafdi, wato an jefe shi da rafd. Ar-rafd shine wato rafizanci. Idan aka ce wani rafiza ne, shine wa'anda suke fifita Sayyidina Ali akan sahabbai gabaki ɗaya, kuma suke kafirta mu'azzamus sahaba, mafi yawan sahabbai, sai sahabbai guda 14 su ne kadai suke fitar da su. Wata rawa ma suka ce guda bakwai. To rafiza su sharrin su yafi Shi'a, saboda Shi'a ma hawa hawa ce, gida gida ne. Duk wanda zai zo gidanka ya kunna maka musiba, ya kunna maka fitina, ba masoyinka bane. To duk wanda ya shiga gidan ma'aikin sallam ya kunna fitina, ya kunna gaba, ya ce ga namu, wannan ba namu bane, hakika ba san musulunci yake ba. Musiba yake so ya kunna, gaba yake so ya kunna. To duk wanda yake son ya kunna gaba da a cikin gidanka, kai maganin sa. Abin da ya dace, in ma su dawo kan hanya, su haɗa kai da mu'azzamul muslimin, mafi yawan musulmi gabaki ɗaya, cewa ba ma bambanta sahabbai tsakaninsu, la nufarriqu baina ahadin min as-sahaba, ba ma bambancewa. Duk sahabbai sahabbai ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, an sallam ya faku, ya yarda da su, baya zagin su, baya tsine musu, baya la'anta su. To akan me ku za ku zo ku tsine musu? Duk mutumin da ya taɓa matarka, sai inda jinin ka ya kare, sai inda kuɗin ka ya kare. To amma su taɓa iyalan ma'aikin sallam, musamman na Aisha, ana ji ana gani, hakika wannan kare ta ce wacce ta shafi al'ummar musulmi. Muna neman Allah tabaraka ta'ala ya mana maganin wannan sharri. Wannan bawan Allah, kamar da malam faɗa, Rumiya bin Rafdi, wato an jefe shi da rafizanci, tayu ya dawo, tayu ba haka bane. Akwai Shi'a masu sauƙi, su ne Zaidiyya. Mafi yawa ana samun su a cikin Yaman. Wasu daga cikin ra'ayin Huthiyin da suke Yaman akwai masu irin wannan Zaidiyya. Su suna gabatar da Sayyidina Abubakar da Umar, sannan Ali, sannan Uthman. To sannan hum aqrabu ila ahli sunna, sun muku santa zuwa ga ahli sunna. Ya wajaba a san irin wayannan. Ya kamata ka san Shi'a da kashe-kashen su, sannan ka san Shi'a da dan Shi'a da yake unguwarka ko makwabcinka wane ne shi. Idan aka rabu ilaika ila ahli sunna, baya zagin mate kuma ayyukan sallam, baya zagin sahabbai, to lallai zaka yi aura masa yakka, zaka yi aure daga gare shi. Amma muddin yana zagin sahabbai, yana zagin Nana Aisha radiyallahu anha, wanda Allah ya sako da ayoyi dan kare ta, to hakika wannan bai kamata ka bashi aka ba, kuma bai kamata ka aura daga wajen, sai da muddin zaka kawo ta ka canza ta ta koma ahlus sunna. Wannan ba rikici bane, ba rigima bace, wannan gaskiya ce. Kamar yadda idan kana so ka zauna da liman, to akul liman bai sujuda ba ka riga shi, kai rikici da shi, sannan baka da sallah, sannan fushin ubangiji na kanka. To haka kul ka taba iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kana so ka zama cikin musulmi, to ka yadda da abinda ma'lumu bid-dini bid darura, abinda musulunci ya sauka da shi, ya tabbatar da shi, babu tantama a kansa, a kul ka saba masa. To muddin ka saba masa, imaninka zai girgidi, zaka yi hasarar imaninka. Allah ya ce mu da hasarar imani. An Ibn al-Hanafiya, daga Ibn al-Hanafiya shine Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib, wato dan Sayyidina Ali al-Hashimi, Abul Qasim, Abul Qasim sunansa Abul Qasim, shi ma Muhammad Abul Qasim, an ya sha da suna Ibn al-Hanafiya, mutumin Madina, fiqa ne, alim ne, masani ne, daga cikin manyan manyan malamai a cikin garin Madina. An Ali, daga mahaifinsa radiyallahu anhu, wato Sayyidina Ali yana da falala daga cikin as-sabiqina ila al-Islam, wa'inda suke rige-rigen shiga musulunci. Yana yaro shiga musulunci, ya kasance ya rayu a gidan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Ya daga cikin sahabban da basu bauta gumaka ba. Akwai sahabban da basu bauta ba, to shine daga cikin wanda basu bauta gumaka ba. Ya taso a cikin tarbiyyar ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, yasa ya ɗauko ilmai, ya ɗauko daga matasa, yasa shine Abul Hasan wal Husain.
Allah ya bashi ƙarfin jiki da ƙarfin imani da rashin tsoro. Allah ya bashi iya tawili da fahimtar abin da ba ko ake ganewa ba. To Allah ya bashi falala da manaqib kala kala Ali bin Abi Talib. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam qala sallam ya ce ashatu fil baiti baraka. Sallam ya ce ashatu, akuya a gida albarka ce. Wannan baka buƙatar sai an baka nasi. Duk mai kiwon awakai ya san akuya akwai albarka. Tabbas za ta ci maka harawa, cinye maka harawa da dusa, in ka bar kanzo za ta cinye da izininka ko ba izininka, haka take. To amma dai akwai albarka, akwai haihuwa. Nan da ka kawo ta ka sa dan bunsuru yana nan, ana nan masha Allah, za su dinga haihuwa biyu biyu uku uku, biyu biyu uku uku. Nan da shekara 5 zuwa 8 sai ka cika gida da albarka. Akwai kazanta, akwai kashi ko ina, akwai bawali ko ina, amma kuma akwai albarka. Randa kuɗi ya makale za ka ɗauki biyu ko uku ka sayar ka biya buƙatarka da su. Washatani barakatani, wato akuya ɗaya albarka ɗaya, akuya biyu albarka biyu, wasalath barakat, ko kuma akuya guda uku albarka guda uku. To amma sai dai wannan hadisi bai inganta ba, hadisi ne mai rauni. Albani ya za a fashi, duk da cewa ya zo a cikin wato Musnad na Imam Dailami a cikin Al-Firdaus nasa, sannan ya zo a ila yau Abu Ya'la ya fito da shi. To amma dai malamai suna gani bai inganta ba. Wannan shine babi game da innal ghanama baraka. Za mu haɗu da wasu hadisai da suke da alaka da wannan nan gaba insha Allah. Babi na gaba, bab na 261, bab al-iblu izzun li ahli. Wato al-ibl shine raƙumi. Al-ibl ya hada namiji da mace, wato raƙumi da raƙuma ko kuma taguwa. Wato izzun li ahli sababi ne na samun ɗaukaka ga mai su. Duk mutumin da ke kiwon raƙuma za ga mai arziki ne, yana da ɗaukaka, yana da daraja. Yadda Allah ya raƙumin nan, kana sama, mutane suna ƙasa. Irin motocin yanzu ne, mutum ya hau motarsa ya Honda ta yi ƙasa, sai mai jib ya zo, sai ga shi ɗan dukul a ƙasa, shi mai jib yana sama. Suka ce the difference is clear. Shi wannan sama yake, wannan na ƙasa. Ba so nake a yi danga muƙarana ba, amma ga gida mai hawa ɗaya, ga gida mai hawa uku, ka san shi yana sama yana kallon ka. The difference is clear. To ko a aljanna ma haka ne, yan firdausi suna sama. Allah ka ba mu firdausul uliya can sama. To ya Allah, idan an fi mu a nan, ka sa mu fusa a can, ko ka haɗa mana biyan gaba ki da. Allah ka ba mu. Saboda haka lalle idan Allah baka wato raƙuma, albarka ce, ɗaukaka ce, daraja ce. Lokacin da Sarki Sunusi ya zo, ina jin shine sarkin da ya fara hawa raƙumi a Kano a tarihi dai. Tayo kafin nan akwai wanda suka hau, amma shi dai a wannan zamanin ya hau raƙumi. Kuma wanda bai iya, sai ka je a maka training. In da hali ka je Nijar a maka training yadda ake, saboda in baka iya ba, shi raƙumin ba a hawansa a tsaye, sai an zauna da shi. To in ya zauna, in zai miƙe yunƙura ya miƙe, in baka iya yin baya baya ba, sai kai gaba gaba. In kai gaba gaba, ya za a yi? Kifowa mutum zai. To kuma sannan ba a masa hawan doki, huf ka hau kai, ba zai yiwu ba. Saboda haka izza ce da ɗaukaka. Za ka ga duk mai kiwon raƙuma yana da girman kai, yana jiji da kansa, yana da zafin rai, saboda raƙumi haka yake. Suka ce raƙumi baya mutuwa, duk da kai masa azaba zai baka, zai baka, amma in ya kama mutum to baya sassauci. Suka ce yana kama ƙeyan mutum da haƙwaransa, na ƙasa suna ƙeyansa, na saman suna kwanyensa. In mai kansa mai ƙarfi, haƙorinsa mai ƙarfi zai iya fasawa. In ya kama sai wujijjiga, sai watsar. Imma mutum ya rayu, imma mutum ya mutu. Yana da wannan, wato yana riƙe mutum a ransa. To dabba ce mai girman kai, amma sallam ke cewa izzul li ahliha, ɗaukaka ce ga masu ita. Allah ka ba mu izza fi dunya wal akhirah. Hadisi mai lamba 574. Qala al-Bukhari haddathana Isma'il, shine Ibn Abi Uwais, wannan mukan tashi dazu, al-Asbahi, saduqun. Qala haddathani Malik ibn Anas, Imam dar al-Hijra, an Abi Zinad, daga Abu Zinad, shine Abdullah ibn Zakwan al-Qurashi, Abu Abdurrahman, mutumin Madina, thiqa ne, faqihi. Sau da aka ji ana cikin fiqihu an ce qala Abu Zinad, faqihi ne mai irin fiqihu, shine Abu Zinad. Allah ya ɗauke sa a shekara ta 130. An al-A'raj, al-A'raj wato mai dingisawa. An faɗa ne dan tamyiz, mai tamyiz, a bambance shi da wani, ba dan amunanta halittarsa ba, dan aulakata shi ko ba dan zagi ba. Malam hadisi ba sa zagi, ba sa aibantawa, sai dai su faɗi laifin mutum wajen haddasa ko matsalar addininsa. Shine Abdurrahman bin Hurmus Abu Dawud, mutumin Madina, Maula Rabi'a, thiqatun thabt, alim ne, shine al-A'raj.
An Abi Huraira, wasu sun yayi daga cikin mudallis, amma tadlisin sa ba shi da ƙarfi da yawa. An Abi Huraira, daga Abu Huraira, Allah ya ƙara da a gare shi, anna sallallahu alaihi wasallam qala, sallam ya ce ra'sul kufri nahwa al-mashriq, wato asalin kafirci ta ɓangaren gabas yake. Inda kafirci yayi katutu ta ɓangaren gabas yake. Ko yanzu in ka duba duniya haka ne. Yanzu ba inda addinai suka yi yawa wanda addinan sun fi ɗaruruwa in ba a gabas ba. In kai yamma inda rana take faɗuwa, ina ne? Su America ne, sai su Brazil, su Argentina, su Chile, mafiya duk kiristoci ne. Ya samu wani addinin masu bautawa gumaka kaɗan ne. Amma idan kai gabas, ka tsallaka Afghanistan, ka tsallaka Iran, ka tsallaka afwan Pakistan, ka tafi India. India kanta tana da addinai sun fi 200. Ka shiga China, suna da addinai Allah ne ka san adadinsu. In ka kewaya ɓangaren su Indonesia, su Philippines, to Malaysia, su wannan ɓangaren addinai ne kala-kala da tsibirai ne kala-kala a wajen. To mafi addini mafi ƙarfi a wajen shine addinin Buza. Masu bautawa Buda suna da yawa a wajen nan. Akwai masu bautawa Hindustan, wato addinin wato bauta masu ɗigo a India, inda zaga ya sa ɗigo a nan, da Sikhs masu ɗaura rawani yellow. Muna so a Nigeria har addinin suke yi. Addinin Najeriya ta ba da dama a addinai kala-kala, amma suna addinin su. Za ga sai ga wani katon shopping complex wani sai da abinci, amma nasu ne. Nasu ne. Suna zuwa da arziki, su samu arziki a wajen musabar shi, kuma suna bauta gumaka. A India akwai ba addinin da babu, kuma bauta masa ake, kuma masu bauta fulawa, akwai masu bauta tsohon bishiya, akwai mai bauta hoto, akwai mai bauta gwanki mai bakin India har da toro, akwai mai bautawa gwanki mai hannaye nan huɗu nan huɗu, wannan shashanci. Akwai mai bauta dan dutse, za gan shi dan dutse dan baki, sai a shafa masa fari a nan. Akwai masu bauta Krishna, Krishna wani Allah ne suke bautawa. Akwai masu bauta birrai, suna ganin birrai suna da daraja. Suna ganin birrai wai lokacin da Buda ya sauko daga sama, biri ya biyo shi daga sama. Kaga biri, akwai inda in biri ya sace hularka, ya sace maka waya, ya sace abincinka, ba abin da za a yi masa. In ka dake shi ma sai a hukunta. Akwai masu bauta cibiyar mace, wal iyaz billah. Akwai masu bauta mace, akwai masu bauta saniya. Suka ce, aka ce bisa kuke bauta saniya? Suka ce ai komai albarka ce. Kun yadda komai albarka ce. Kashinta me taki ne, kawanta ayi maballi, fatarta ayi ganda, naman ta daɗi, komai albarka ce. Suka sai gaba abin mai amfani kamar saniya. Akwai masu bauta giwa su ma har ila yau. Akwai wanda kuma suke bauta ɗabi'a, nature suke bautawa, duk abin da yake na ɗabi'a daidai ne. To akwai wanda suke amfani da wato ittihadul arwah, rai ya dinga haɗuwa da ran wasu. Suna zaune ga jikinsu amma ransa ya fita. In ka cika masa allura ba zai ji ba, kan mare shi ba zai ji ba, har sai ran ya dawo. Wannan wani matsayi da suke kaiwa na yoga, imani da wannan, in kai believe da abu sai Allah tabbatar maka. Istidraji ne, idan mutum ya fada ci ba dole ba ne ya dawo. Allah kare imanin. Saboda ra'sul kufri nahwal mashriq, lallai wato inda manya-manyan kafirai suke da kafircin gaba kiɗa ta ɓangaren mahudar rana yake. Kuma Annabi sallam ya ba mu labari dojal zai fito ta ina? Ta ɓangaren mashriq, wanda za mu zo a cikin wannan babi insha Allah, ko babi nan gaba, babi na 552, inda za mu ji magana inda dojal zai fito da magana akan dojal. Fitinar sa za ta afko ina? A ƙasar Iran. Zai fito a ƙasar Asbahan, ƙasar Iran da muka sani yanzu. A nan dojal zai fito, ya fito da ra'ayin cewa shi malami ne, ya fito ce shi annabi ne, ya fito kuma ce shi Allah ne. Idan ya fito, Yahuda guda 70,000 za su biyo da ƙasar Asbahan. Annabi sallam ya faɗi wannan hadisi ne ingantacce. Sannan ya mamaye duniya, ba inda ba zai je ba, bai taka ba a duniya, ko ina sai ya je. Duniyar take raye a lokacin sai garin Makka da Madina. Allah ka sa muna Makka da Madina a lokacin. Kuma masifarsa za ta taba wanda yake raye da wanda baya raye. Har da kabari masifa za ta iya zuwa, zai iya taso da na kabari. Allah zai bashi wani istidrajin kuma dan ya jarabe mumini, ya ce shine Allah. A ga sama ta yi faratas babu alama haddari, ya ce sama sako da ruwa, ciyayi su fito, wanda ya mutu ya taso. Ya ce kana so in da maka da mahaifinka? Ka ce i, sai ya taso wani mutum da mahaifinsa.
Aka ce aljini ne yake da kiɗa da siffar mahaifin yanzu. To kamar ma a wannan zamani sai ga mutum ya ce ai ya shiga wani loko ya ga kamar mahaifinsa. To a kar ka sake koma loko. Wani aljini ne ke so kama ka, ba wani mahaifi. Har irin ji an baka labarin cewa kayan mafarki da wani mahaifi ya ce maka kaza, ya ce maka kaza. Mafi yawa aljanin mahaifin ne yake dawo wajenka. An sallar cewa kowane ɗan adam yana da qarin. Qarin ɗinka ya san sirrinka, ya san sirri na, ina da qarin, Allah sana musulmi ne. To ya san sirrinka, zai iya bada zai rikida ya zo ka ganshi a cikin mafarki ko ka ganshi a fili. Ko mutum ya fita cikin dare rabi bacci rabi idansa biyu, sai ga mutum kamar wanda ya taba gani, kamar wanda ya sani, amma aljin ne yake rikida. Yasa ba wata fatalwa, ba wata fatalwa rai ya dawo, babu shi. Rai in ma yana aljanna in ma yana wuta. Allah ka samu dace. Saboda min al-mashriq sallama wanda yake cewa al-fitnatu hahi ko ha huna, ya nuna al-mashriq, wato fitina tana nan inda rana take fitowa. Kuma za mu ga fitintunin da za su afku na ƙarshen zamani duk a nan ne. A san cewa aljanna ba za ta ko wato duniya ba ta tashi ba har sai hatta yanhasrul furat, har sai ruwan furat da ke ƙasar Iraq ya tsotse. Fa yanhasiru ala jabalin min dhahab, sai ya tsotse sai fitar da wani dutse na gwal. A ta kashe mutane, mutane sai ta yaƙi, sai an mutane sun kashe kansu 99% sai sun kashe kansu, ɗaya ne kan zai tsira. Har da aka fara yaƙin golf, wasu malamai suke cewa ko magana ce ko golf ko ruwan fetur ɗin da yake ƙasar Iraq shine abin da asalin ke nufi, amma ba shi ba ne, lokacin bai zo ba. Kuma a yanzu zamani ya tabbatar cewa lallai ruwan Furata yana raguwa, saboda ruwan yana ta wanda ƙasar Turkiya take kuma ta yi dams ta datse ruwan da kansa yake raguwa yake raguwa. To nan gaba za a zo a samu irin wannan, Allah ya kiyashe mu. Sannan kafirci da fitina da musiba duk daga nan, daga nan aka samu corona daga gabas China, ko ba haka ba? Yanzu ma mun ji labarin a ce wata cutar ta sake fitowa a China. To Allah ya tsare ta can, kada Allah ya kawo ta. Sannan waɗanda suke sace mutane, wanda suka buɗe wato trafficking ɗin mutane da ƙananan yara, duk East Asia aka samu, su Philippines, su Thailand, Cote d'Ivoire, a nan wurin ake, Singapore, duk a nan suke wannan abubuwa. Wani tsibirin ma ɗan adam bai taɓa, kamar Indonesia. Indonesia tana da tsibirai fiye da dubu nawa, fiye da 2,000, sun ce ta kai 5,000, tsibiranta 5,000 tsibiri, wannan adam ma bai taɓa zuwa ba. Saka ana a nan ake shuka irin wato abin shan nan na wiwi kala kala. Tsibiri ne kadai ake yin sa, an yi ware shi ne don wannan shuka abubuwa. Yanzu business ɗin abin shaye-shaye da samaye a East Asia abin tashin hankali. Da cinikin gaban jikin mutane, kawai a ga mutum a shaƙa masa wani abu ba zai farfado ba, sai ya farfado gan shi a ɗakin asibiti da fitila. In aka sake danna masa allura sai sake sumewa, ba zai farfado sai ya gan shi a bakin titi ko cikin kwalbata. Sun farɗe cikin sun cire masa koda. Ba inda ake cinikin gaban mutum kamar East Asia. Inda kuma ake tsafi, black magic. Akwai na Afirka black magic, can ma suna da tsafin su. A can ne wani ɗan can yake gaya min cewa suna da tsafin wato maita tafi mata mu. Shi maitar tasu saboda kafircin mayan in ya kwanta zai kwanta da gingine, sai kurwarsa ta fita ta bakinsa. To sai tafi kiwo gari cikin dare, duk wanda ya haɗu da shi ya zama nama. Duk wanda ya haɗu da shi sai ikon Allah zai cinye shi a cikin wannan daren. Sai mutum a ga ya tashi a mace. Shi kuma zai ƙoƙari ya dawo kafin rana ta fito. To don aka gane shi ne mayan, sai a zo sai a kifa jikinsa, kansa yana bakinsa yana kallon ƙasa, yadda ran in ya dawo ba zai samu damar shiga ba. To muddin har rana ta fito bai koma ba, shi ma ya mutu. An kashe shi kenan ta wannan hanyar. Allah mana maganin irin wannan abubuwa. Yace wal fakhru wal khuyala. Al fakhr shine alfahari, mutum ya alfahari da abin da Allah ya bashi. Shine zikir ma'athir alqadima aw ta'zim, mutum dinga tuna abin da ya samu na daraja, ko iyayensa sun yi kaza, ko kakannin sun yi kaza, su suke da gari, su suke da arziki, su suke da mulki, irin wannan. Wal khuyala, da tafiyar girman kai da kuma kasaita da jiji da kai fi ahli alkhail, ga mutane suke da doki. Za ga wake hawan doki sai basaraki, sai saraki. Yana da kuɗi, doki tsada gare shi, sai mai kuɗi zai so shi, kuma ciyar da shi ma sai mai kuɗi, kayansa ma sai mai kuɗi. Sannan in ka hau doki ba ka yi wannan ba ka sa wannan kayan ba, Kaman baka hau doki ba, sai a ɗauka mutum yaron mai kula da dokin. Don kana so a gane dokin naka ne, sai ke shiga irin ta wannan. Kaga lallai tafiya ce ta mai khuyala, nuna girman kai, nuna alfahari da fariya fi ahli khair. Wal ibl, da kuma raquma su ma. Yace alfaddadin ahlul wabar. Alfaddadin ahlul wabar, wato abin da ake nufi da alfaddadin, wato su ne waɗanda suke kulawa da wato raƙuma, wanda suke ba su abinci da kuma ba su abin da za su rayu da shi na daga abin sha. Yace su ne mutanen alwabar, mutanen ƙauye, albadiya, su suke kulawa da irin wannan raƙuma. Wasu sakina fi ahl ghanam, nutsuwa kuma ana samunta ga mutanen da suke kulawa da wato tamakai ko awakai. Za ga mai kiwon awakai da tamakai da nutsuwa, ba da firgici, ba da rikici, ba da rigima. Sabanin mai kiwon shanu, amun afuwa, ko mai kiwon raƙuma, za ga shi da wani ra'ayi na daban ko kuma wata ɗabi'a wacce take mai zafi. Allah ya shirye mu gaba ki. Wannan hadisi da muka ɗauka hadisi ne ingantacce, yana cikin sahih na Bukhari da Muslim da kuma Muwatta Imam Malik da kuma Sunan na Abi Uwana da kuma Sharh Sunna, ya zo a ciki, ba shi da matsala insha Allah. Hadisi mai lamba 575. Qala haddathana Amr ibn Harzuq. Wannan bawan Allah Albahili Abu Usman, mutumin Basra, thiqa ne mai falala kwai da gaske, sai dai lahu awham, yana da wahami amma thiqa ne. Ba abin mamaki ba ne a samu thiqa yana da wahami, ba laifi ba ne. Wato bi fi ba'd riwayat, a wasu riwayoyi yake da wahami. Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Ataki Abu Bistam. Wannan bawan Allah amirul mu'minin fil hadith, hujja ne, wato suka ce imamul muttaqin, ya kai zirwa. Su sauri ke cewa amirul mu'minin fil hadith, wato ƙarshe ne shi, gwamna ne a cikin ilimin hadisi. Wannan bawan Allah ya san ilimi kala-kala, shine farko wanda ya fara bincike akan isnadi a garin Iraq, shine Shu'ba. Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 160 bayan hijira. An Umara ibn Abi Hafsa, Umara ibn Abi Hafsa, suka ce sunansa Nabit, ba Thabit ba, Nabit. Wannan bawan Allah Abu Ruh thiqa ne shi ma, daga cikin manyan malamai. An Ikrima, daga Ikrima shine Abu Abdullah, wato bawa ne ga Abdullahi dan Abbas. Ikrima ya shahara, asalinsa daga Barbar. Barbar kabila ce da ake samunta a North Africa, a sunansa Barabira ko Babas. Thiqa ne, sabtun ne, alim ne, Allah ya bashi ilimin tafsiri, shine Ikrima. Zaka ji riwayo ta tafsiri an Ikrima an Ibn Abbas, an Ikrima an Ibn Abbas. To hujja ne a ilimin tafsiri. Yace an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara a gare shi shi da babansa. Qala ajibtu lil kilab. Wa yake faɗan wannan? Abdullahi dan Abbas, bai ce hadisi ba ne, a mawqufi ne gare shi. Yace na yi mamakin karnuka washa da kuma wato awakai. Inna sha yuzbahu minha fi sanati kaza wa kaza. Yace kaga akuya sai a yanka kaza da kaza a shekara, ka yanka 5, ka yanka 10, ka yanka kaza. Wa yuhda kaza kaza, wato sai ai ka ba da sadaka da kaza, akuya kenan. Wal kalbu tad'u al kalbatu al wahidatu kaza wa kaza. Sai kun ka tarar da cewa wato karya ta haifar da karnuka 9 ko 12, amma ba a samu akuya tana haihuwar 12. Washa'u aktharu minha, amma sai ka tadda akuya ta fi albarka, ta fi yawa. Wato akuya za ta haifi aya 3, aya 4, aya 2, sannan a yanka ta, sannan a yi sarka da ita in sallah ta zo a yanka. Amma karya sai ta fi aya 10, wata 12, wata 9, da yawa. Sannan ba a sadakarta, ba a cinta. Ko ba haka ba? Ko ana ci ne? Alkiyai. Ba a cin karya ko ba a sadakarta. A sadaka a ce hadiya ka ci ka yanka, ba a yi. Amma sai kasance in ka duba sai ga albarka tana wajen wa akuya, ita ce mai yawa, ita ce mai haɓaka. Wato Allah ya sanya albarka a ciki. Wannan hadisin isnadin sa ingantacce ne. Shi yasa an ce za mu ƙara bayani a cikin wato falalar alghanam, kiwon dabbobi, ga akuya tana da albarka. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce kuma ya zo ta hanyar da dama wanda ba shi da matsala insha Allah. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 576. Qala haddathana Qabisa, shine Qabisa ibn Uqba ibn Muhammad ibn Sufyan as-Suwa'i Abu Amir, tumun Kufa, saduqun ne rubbama khalafa. Saduqun ne, tayu ya saba kuma yana sabawa. To amma a nan da insha Allah bai saba ba.
Qala haddathana Wahab ibn Isma'il. Wahab ibn Isma'il shine ibn Muhammad ibn Qais Abu Muhammad al-Asadi. Wannan bawan Allah wato mutumin Kufa ne kuma saduqun ne. Saduqun ne a cikin addininsa. An Muhammad bin Qais, daga Muhammad bin Qais, thiqa ne, la yushakku fihi, babu shakka a cikin sa. Hafiz bin Hajar ce ma thiqa ne. Wannan bawan Allah al-Asadi al-Walibi mutumin Kufa. An Abi Hind, daga baban Hind al-Hamadani, wato daga kabilar al-Hamadan. Wannan bawan Allah sunansa Al-Harith ibn Abdurrahman al-Hamadani. Ibn Hibban ya sanya shi a cikin thiqat, amma ba dole ba ne in ka gan shi a cikin thiqat da Ibn Hibban ka ɗauka haka ne. Yasa Hafiz ce maqbul ne, wato asalin sa layyin ne, hadisin sa mai taushi ne, very soft, baya da ƙarfi. To amma idan ya zo ta wata hanya hadisin ai samu hadisi da ya taimaka masa, aka kafa masa shaida kenan, sai ya zama maqbul, za a karɓi hadisin sa. An Abi Dhabiyan, daga Abu Dhabiyan shi al-Qurashi. Wannan bawan Allah malamai suka ce majhul ne. To ga hadisin nan ya tattara rikici kala kala. Akwai mutumin da yake maqbul ne, akwai saduqun, akwai wanda ke thiqa ne lahu awham, akwai wannan bawan Allah majhul. To in ka duba za ka ga malam ya ce isnadin sa akwai matsala, ya ce hasan ne. To gaskiya kamata a ce hadisin hasan li ghairihi, hasan li ghairihi yafi dacewa. Qala ya ce qala li Umar ibn Khattab, sai da Umar ya ce min ya Aba Dhabiyan, ya kai baban Dhabiyan, kam ata'uka, albashinka nawa, ko abin da ake baka na kyauta daga Baitul Mali duk shekara nawa ne? Qultu nace alfun wa khamsumiya, ya ce 500,000. Kamar albashinsa ko hisabin da yake samu duk shekara yana cikin tsarin da wato Baitul Mali yayi. Sai da Umar ma ya taimaka wajen duk wani mai jihadi mai kaza mustada'afin masu rauni, Baitul Mali na ba su albashi. To albashin nan zai riƙe ka, kai sadaka ka bayar. Sai ya ga a zamanin su ba a cika samun wanda zai tashi ran Juma'a ya ce Allah ba ku mu samu ba, kowa a wadace ki. To da ce za a samu irin wannan, kowa a bashi albashinsa daidai irin buƙatar ka a baka. Bai kamata kuma a ce kai tunda kana ce ba za a baka ba, kai ma a baka daidai yadda kake da shi. Zai sa zai cire maka tsana. Yanzu Allah ga misali, duk lokacin da muka ji labarin an ce an ƙara albashi, wanda ba aikin gwamnati sai ya haushi. Mu ina namu rabon, ina arziki, ina national cake din namu, ina cake din namu yake? Kun ba ma'aikata. Mu tunda ba mu aiki ba za mu samu rabo a Nigeria ba kenan. Mai aikin dan kasuwa, manomi, shi ma ina nasa? To kama inda tsarin musulunci ne duk za a ba su nasu, za a ba su wani abin da za su samu a cire musu wannan tsanar da jin bakin ciki an ba dan wasu su ba ba su ba. To amma da ke tsari ne ba na Allah ba, sai a ba wasu a hana wasu. Su ma ba su aka yi, amma abin da suka bar yafi yawa. Saboda mutum ya ba da energy ɗinsa, ya ba da experience ɗinsa, ya ba da shekarunsa, duk ya bayar, kuma ba zai taɓa faucewa ba, bai taɓa kwacewa ba. Sai ga mutum ya zama he's retired kuma literally, a'a, wato naturally retired. Duk wanda ce ai retirement ɗinsa, za a gan shi ba da abin da zai tsinana. Sai ya fara ciwon baya, sai ciwon idanu, baya gani sosai, sai zuwa duba jininsa, ya jininka, jininsa ya hau. To duk ya karar da su aikin gwamnati shekara 45, shekara 50. To haka me ya ribata? Dan abin da aka bashi kaɗan ne. Duk wanda aka bashi albashi bashi ne. Da wuya ka ga mutum ya iya aurar da 'ya'yansa, da wuya ka gina gidan da kake so, da wuya ka hau abin hawan da kake so, za ka ci abincin da kake so, da wuya ka je asibitin da kake so. To haka wannan duk kare ta ce da demokradiyya da kuma tsarin ɗan adam wanda ba tsarin Ubangiji ba. Qala lahu, sai ya ce masa ya Aba Dhabiyan, ya kai Abu Dhabiyan, ittakhidh min al-harthi aw min al-harathi was-sabbabin ko wasabiya. Asabiya wato shine malamai suka ce wato kamar abin da yake zaka samu awakai ko tumakai ka dinga kiwatawa kana samun alkhairi a ciki. Alharath noma. Yana Umar ya ba shawara ya ce ga albashinka 100,000, 1,500, to ka dinga samun yadda zaka yi noma da shi. A garin Madina ne zaka yi noma, zaka yi shuka dabino, zaka yi shuka abin da kuma yake fitowa a garin. Sannan ka kula da mawashi, tarbiyatul mawashi, tumakai ko awakai, zaka samu alkhairi. Yace min qabli an talikum ghilbatu Quraish, tun kafin wato ƴaƴan Qurayshawa su biyo ku ko su zo zamanin ku. La yu'addu al'ata'u ma'ahum malan, wanda idan an ba su wannan albashin da aka baku 1,500, ba sa ganin sa kuɗi, ba sa ganin sa da kima. Bi ma'ana za ku haifi ƴaƴaye nan gaba, ƴaƴayen da albashinka ba zai wadace su ba. Kuma yanzu mun gani a ciki albashinmu baya wadata mu da ƴaƴanmu. Shi mutum ma da za a bashi a ɗauke masa ƴaƴan, A ɗauke masa iyalan, a bashi albashin kuɗin ba bai ishe shi ba. Yadda buƙatu suka yawa, da neman kuɗin yayi yawa, da abubuwan da kake so ka yi amfani da su sun yawa. To ya za a yi? To lallai mutum ya samu wata hanya, ya roƙi Allah, Allah ya bashi jari, Allah ya bashi damar da zai wadata iyalansa. Hakika wato ibada ma ba ta yi ba sai da irin wannan kuɗin. Ba ta da za a yi ka zo kana tunanin me za ka ba a dafa abinci ba sallar isha, za ka je gida murhu ba kunna ba, ga 'ya'ya ga iyali, ka je kasuwa baka samu ba, kuma kana jin kunya ka ɗaga muryarka a cikin masallaci da mutuncinka da kurjinin fuskarka babu daɗi. Kuma sai Allah ya jarrabe ka. Allah kar ka jarrabe mu da irin wannan musiba. To Allah ya ga dama sai jarrabe mutum, kai ta roƙon, kai ta roƙon Allah ya ki. Allah so ke ka roƙe shi, kai roƙon nan kai haƙuri aljanna ce. Kai roƙon nan baka yi ƙarar Ubangiji ba aljanna ce, baka ƙosa ba aljanna ce. Allah ya so a bauta masa, daga cikin roƙonsa addu'a, addu'a kuma ibada ce. Allah ba ni, Allah ba ni, Allah ya ki, Allah ba ni, Allah haka yake so ka mutu a haka. Yasa lalle wanda ya rayu cikin roƙon Allah kuma Allah bai bashi ba, yi haƙuri yana da aljanna. Aljanna ta fi wanda shi bai roƙa ma Allah ya bashi. Daga ya haka kuɗi, daga ya haka buƙata, daga ya haka bai da matsala. Mun karanta hadisin wani bawan Allah da ya zo wajen sallam, a sallam ya mamakin fatarsa fes fes da shi, mulmul, lafiyarsa kalau. An sallam ce baka tsoron mutuwa? Nace kana cuta? Ce ba cuta. Yace baka tsoron mutuwa? Shi baya cuta, baya ciwon kai, baya malaria, baya typhoid. To mutumin da yake ganin sa kullun gagau, kullun garau, ya tafi ya dawo lafiya kalau, ya tsorata, ya ji tsoron Allah wallahi. Ya ji tsoron Allah. Saboda Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya ka fara ci, an kankare maka. Gwara a rage maka tun daga nan kafin ka je can. Allah ka rage mana cikin alkhairi. To saboda haka wannan hadisi Hasan isnad, isnadin sa Hasan ne, ba shi da matsala. Ina gani za mu iya karawa? Mu ƙara? To mu ƙara ɗaya na ƙarshe ko? A gurguje. Hadisi na 577. قال حدثنا محمد بن بشار شنو بن عثمان العبدي متون بصرة أبو بكر يا شاد بندار شنو محمد بن بشار. قال حدثنا محمد بن جعفر الهذلي متون بصرة، shi kuma nan sunansa Gundar, ɗayan Bundar, wannan kuma Gundar. Thiqa ne, sahihul kitab, littafin sa bashi da matsala. قال حدثنا شعبة شنو بن حجاج العتكي أبو بسطام إمام الأئمة أمير المؤمنين في الحديث. Yace sami'tu Aba Ishaq, na ji Abu Ishaq shine Amr bin Abdullah ibn Ubaid, Abu Ishaq as-Sabi'i, thiqa ne, mai yawan rawaito hadisi daga Manzon sallam, kuma abid ne, ikhtalata bi akhara, ya samu cakuɗe hadisi a ƙarshen rayuwarsa. Shi kuma yake cewa sami'tu Abda ibn Hazan, na ji Abda ibn Hazan, wannan mutumin bawan Allah an-Nasri, Abul Walid, mutumin Kufa, maci malamai suka ce thiqa ne, lahu hadithu fi ra'i al-ghanam, wato wasu malamai suka ce hadisin sa ba shi da matsala, amma dai akwai malamai sun magana akan sa da yawa. Ya kula ke cewa tafakhara ahlul ibil, wato mazuwa ibil masu kiwon wato raƙuma ko masu raƙuma suka yi tafakhur, suka yi alfahari da kansu, mu muke da raƙuma, mu muke da arziki, mu muke da kaza, mu muke da kaza. Wa ashabu sha, su ma masu awakai suka ce mu muke da awakai, tunda akuya tana da nono, tana da kaza, tana da haihuwa da yawa, akwai alkhairi, akwai arziki. Wanda ce ya wafi wannan, ce wannan. A sallam fa qala sallam sallam ya ce bu'ithtu aw bu'itha Musa wa huwa ra'il ghanam. Allah ya koda Annabi Musa, shi kuma ya kasance wato yana kiwon dabbobi, yayi kiwon dabbobi shekara 10 Annabi Musa alaihi salam. Wa bu'itha Dawud, an aiko annabi Dawud alaihi salam, wa huwa ra'il ghanam, shi ma kan ya zama sarki, ya kiwon dabbobi. Wa bu'ithtu ana, ni ma an aiko ni, wa ana ar'a ghanaman li ahli Makka aw li ahli bi Ajyad, ni ma an aiko ni ina kiwon wato dabbobi li ahli ga dangina. A wata riwaya li ahli Makka, ga mutanen Makka, bi Ajyad, a filin Ajyad. Ajyad wani guri ne kusa da Ka'aba, akwai mustashfa a wajen, mustashfa al-Ajyad. To duk wannan gurin kaman wato waje ne mai koyar zabo, ake kiwon dabbobi a wajen. Wannan hadisi yana falla kwai da gaske, ya nuna mana falalar kiwon tumakai da kuma raƙumma. In Allah baka, ka gode wa Allah, ka fitar da hakkin da Allah ya dora maka akai. Sannan daga cikin falala, ana so mutum idan Allah ya bashi irin wannan, wa ma bi ni'mati rabbika fahaddith, ka gode wa Allah a bisa abin da Allah ya baka. Wasu malamai suka ce ya halatta ai tafakuri da abin da Allah ya baka, amma ba banda fuska ta wulakanci, banda tare ne, Banda alfaharin da zaka sa girman kai tare da kai ko ka wulaƙanta wani. Amma dan ka ce Allah ya bani kaza, Allah ya bani kaza, babu laifi ka faɗi abin da falal da Allah ya baka. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sannan an nuna mana cewa wannan hadisi, lallai annabawan Allah, Allah ya ba su wannan tarbiyya. Cewa ba annaban da yake zama annabi sai ya kasance mai kiwo. An sallama ya faɗa kamar da Imam Bukhari ya rawaito cewa ma ba'atha Allahu nabiyyan illa ra'al ghanam. Allah bai taɓa aiko da wani annabi ba ce sai ya kasance ya taɓa kiwo. Kiwo akwai falala yadda muka faɗa a cikin farkon muqaddima, yana kaifafa tunani, yana seta hankali, yana sa natsuwa a cikin zuciya, yana sa mutum ya tsantseni. Kaga mutum ya samu Alhaji Bashasha, shi daga ya samu kuɗi sai ya bashasha, sannan kuma ya koma bakin gada kwalbatin ƙofar gidansa ya yi tagumi. Amma daga an samu shine ɗinki, shine cin abinci, shine kaji, shine yan shila. Idan kuɗi ya ƙare kuma a koma bakin titi a sai, to wannan ba tsari ba ne mai kyau. To za ka ga shi mutumin da yake kiwon tumakai da awakai yana da tsari. Duk abin da ya samu za ga daga abincin gidansa ma zai ware wani abu ya ba tumakansa. Hankalinsa na kansu ko da yaushe. Daga tayi kuka zai farka cikin dare, saboda akwai masu sata awakai da tumakai. A wani abu suke sawa sai su toshe mata baki akuyar, sai sa ta a tsakiya, sai ya sama da ita. Allah kiyaye. To irin wannan mutum ya kula da su, sannan ya kula da tarbiyyar su, ya kula da lafiyar su, sannan ya kula da abincin da zai ba su. Wannan hadisi ya nuna mana cewa lallai idan mutum yana so ya samu mulki, ya samu tsari, ya samu ci gaba, ya iya tafiya da shugabanci, ya kiwo. Idan ya samu kiwon nan kuma ya samu alkhairi, kamar da Abu yake cewa lallai wannan dabbobin ka kula da su, kuma kai sallah a wajen su, saboda su dabbobi ne akwai su aljanna. Allah ka sa mu same su aljanna, Allah ka sa mu same su a duniya. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu fiik.